Ciwona waraka na. Kowa yana guduna sabida mummunan halina, ita ko daidai sakan ɗaya sam sam ba ta guduna. Shi ɗan yaye ta a tsakani, mai mata tambari mai muni. Akan hakan ne daman kowa makaranta ya guje ni. Wayyo ni, ina zan sa kaina? Nai jefa-jefa da dama, gun 'yan mata da dama, yau na yi jifa ta dawo a kaina. Na yi nadama, wacce ta nuna mini ƙauna, na yi mata tabo mummuna, shi ƙanwace a gona. Kai calina, mamanta mama ce gare ni, ni ma ita ce ta haife ni, abana ya rabu da mamana. Ina na gangane, na ce amma ina mama, ina so ka kai ni wurinta, sai ya ce zai kai ni wurinta. Har na girma bai kai ni ba, ita ma ba ta zo ba nan ta duba, da na santa da kanwar nan tawa ba za na can mata ba.
Allah sarki, na yi jefe-jefe ga 'yan mata da dama, yau gashi na zo ga ƙanwata. A dalilin rashin sanin mahaifiyata, wacce mahaifina ya sake ta tun ina ɗan ƙarami, kuma ita mahaifiyar tawa ba ta zuwa domin ta duba ni. Wayyo Allah, iyaye, ku gyara tunaninku. A duk inda alaƙar aure ta shiga, to zumunci baya yankewa, musamman a ce an samu ƙaruwa ta ɗa ko ‘ya, bai dace a ce an yi rabuwa ba irin wannan. Allah kai shafe man kurakure na dalilin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Astaghfirullahu alazim, astaghfirullahu alazim, astaghfirullahu alazim. Allah na tuba, ka yafe ni.